والشكر له على إحسانه ومنه وفضله وجوده، وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله ما انبلج الصباح وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، معاشر الكرام، إن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم معاشر المؤمنين، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فصلوا وسلموا عليه كما أمركم ربكم بذلك في محكم كتابه، ونبيكم صلى الله عليه وآله وسلم في سنته المطهرة: أكثروا علي من الصلاة فيه، أي في يوم الجمعة، فإن صلاتكم معروضة عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka, muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna neman kariyarsa ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mafiya sharrin al'amura su ne ƙirƙirarru ƙagaggu a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi cikin addini wadda bai zo a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai ba, sunansa kage. Kage da karya da kirkira a cikin addini bata ne, bata da ma'abautansa matattararsu ta jahannama, Allah ya kare mu. Yan uwa masu imani, huɗubar mu a yau wannan Juma'a 25 ga watan Almuharram 1448 bayan hijira, wadda ya zo daidai da 10 ga watan 6 2026, a wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba da ke nan a cikin garin Potiskum, jihar mu ta Yoban, Najeriya, tana magana ne akan wajabcin adalci, wajabcin adalci da kuma insafi a tsakanin ƙungiyoyin musulmi, a tsakanin ɗawa'if, ɓangarori da ƙungiyoyi da ɗariƙu na musulmi. ‘Yan uwa masu daraja, kamar yadda ake gani a taken wannan huɗuba cewa ba daidai ba ne ba wa wata ƙungiya damar ta gina ko ta mallaki masallaci a jami'o'i na gwamnati ko kuma cibiyoyi waɗanda suke mallakin gwamnati ne. Wannan shine taken wannan huɗuba, kuma wannan shine abin da zan yi magana a kansa bi muqtadal adl wal insaf. Kuma duk wanda zai ji wannan huɗuba, to ya kamata in ya ji farkonta ya ji ƙarshenta, kada ya yanke hukunci akan wani ɓangare nata saboda kawai ya ji wani ɓangare bai ji ɓangare ba. In yayi haka zai zama azzalimi akan kansa, kuma zai zama azzalimi akan mai gabatar da ita wannan huɗuba. ‘Yan uwa masu daraja, yana da kyau duk wanda ke tare da mu a kusa ko a nesa Ya sani cewa mu sunanmu 'yan salafiya, wato ana kiran mu da salafiya domin duk wanda yake kan irin turbar da muke kai, sunan da ake naɗa masa kenan, sawa'un shi ya sa wa kansa ko ba shi ya sa wa kansa ba. Wannan sunan mu muka raɗa wa kanmu ko kuma mutane suka raɗa mana, wannan duk mai sauraron mu yana da amsoshi a kai. Duk wanda yake kan wannan tafarkin, to wannan shine sunan da ake kiransa da shi. Don haka duk da ba mu muka raɗa wa kanmu wannan sunan ba, haka al'umma suka raɗa mana kuma mun karɓa. Duk wanda yake kan wannan turbar sunansa ɗan salafiya. To me ake nufi da ita wannan hanyar, wannan turbar? Shine ƙoƙarin kwatanta addinin Musulunci kamar yadda Annabi da sahabbai suka yi shi. Shine ma'anar salafiyanci. Kalmar ce ake yawan jinta a bakinmu, sai aka jefa mana ita. Komai sai mu ce a dawo a yi kamar yadda salaf suka yi. Komai sai mu ce a dawo a kalli yaya salaf suka yi. Su wane ne salaf? Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da tabi'ai da taba'ut tabi'in. A komo turbarsu, a komo hanyarsu, a komo tafarkinsu, a riƙa kallon addini, a riƙa gudanar da shi a bisa yadda suka gudanar da shi. To duk wanda yake wannan da'awar, wannan kalmar ta salaf da ake ji a bakinsa, to sai a riƙa kiransa da ɗan salafiya. To wannan ita ce turbar mu, a gudanar da Musulunci, a aiwatar da shi kamar yadda Annabi da sahabbai da tabi'ai da taba'u tabi'in suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da tabi'ai da taba'u tabi'in Musulunci kawai suka sani, ba su yi wata ƙungiya ba. Ba wani ɗan ƙungiya da ya isa ya yi da'awar cewa waɗannan 'yan ƙungiyarsa. Musulunci kawai suka yi, ba su yi wata ɗariƙa ba. Ba wani ɗan ɗariƙa da ya isa ya yi da'awar cewa wato waɗannan a ɗariƙarsa suke. Musulunci kawai, la ghair, zallar Musulunci. Shi kuma Musulunci, kamar yadda Shehu na Gwandu, Allah ya ji kansa, yake faɗi: wa asluhul Qur'an wal hadisu, fa kullu ilmin anhuma mawrusu, fa asnidu dinakum ilayhima wajtahidu fi ilmihi alayhima likai takunu min zawi tabassuri wa takhruju min zumrati tahayyuri. Me Musulunci? Shi kuma Musulunci yana cikin Qur'ani, yana cikin sunna, yana cikin Alqur'ani, yana cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai Musulunci kake nema, to a nan zaka same shi. To Annabi da sahabbai ba wani abu da suka yi illa Musulunci. Ba 'yan ƙungiyar kowa ba ne, ba kuma 'yan ɗariƙar kowa ba ne, kuma ba wani mai ƙungiya ko mai ɗariƙa da yake da'awar cewa waɗannan 'yan ƙungiyarsa ne. Shi yasa mu muna buƙatar mu Musulunci ba tare da mun jingina kanmu da ƙungiyar kowa ko ɗariƙar kowa ba. A kowace ƙungiya kake, a kowace ɗariƙa kake, idan ka zo da daidai, to muna tare da kai. A kowace ƙungiya kake, a kowace ɗariƙa kake, in ka kauce wa daidai, sai mu barranta da kai. Wannan shine tsarinmu. Akan wannan muka yadda muka gamsu mu rayu, kuma akan wannan muka yadda muka gamsu mu yi da'awa, kuma akan wannan muka gamsu mu mutu mu haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan kana kan tafarkin salafiya na gaskiya, don yanzu ita ma salafiyar akwai salafiyar ƙungiya, mutum zai ce shi ba salafe ne, amma ƙarya yake, yana da ɓangarensa. Duk abin da ya zo daga wannan ɓangaren, to shine gaskiya a wajensa. Duk abin da ya saba ma wannan ɓangaren, to bai yarda da shi ba. To mu ba irin wannan salafiyar, salafiyar gasken muke. Duk wanda ya zo da gaskiya, duk rigimar mu da shi, to muna tare da shi akan wannan gaskiyar. Duk wanda kuma ya zo da son rai, ko mun kusancin mu da shi, ko da duniya tana ganin mu da shi abu ɗaya ne, ba mu tare da shi. To wannan tafarkin, in dai yadda na furta shin nan kace da gaske za ka aikata shi a aikace a wannan zamanin, to ka shiga uku, ka shiga uku. Ba irin laƙabi, ba irin tuhuma da ba za ka gani ba. Za a tuhume ka kowace irin tuhuma, za a maka laƙabi kowane irin laƙabi, amma kar ka damu, haka dama tafarkin yake, yana da wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa aka ce al-insaf, al-insafu aziz.
Adalci ba abin da ya kai shi wahala a duniya, ba abin da ya kai adalci wahala a duniya. To saboda haka wannan tafarkin da baki yana da sauƙin furtawa, yana kuma da daɗin ji, amma wallahi a aikace waɗanda ka ɗebo su zuga kuka taho da su za ku bi wannan hanyar, kuna tafa kana waigawa, kuna tafa kana waigawa ko, to in baka yi wasa ba sai ka waiga kaga babu kowa. Saboda akwai inda za a zo wanda suke bayan naka su nuna, to anan dai ya kamata, anan ya kamata mu ɗan kaza. Ca muna kan mabda'in mu, za mu yi mu kowa adalci. To yau in ka ce za ka yi wa kowa adalci ko ka shiga aku. Allah ya ji kan Malam Albanin Zaria. Wata rana rigima ta tashi a kudancin Najeriya, suka farma 'yan arewa, Inyamurai suna ta kashe 'yan arewa. Sai 'yan arewa suka yi dafifi cewa za su ɗaukansa, su ma za su fara aukawa Inyamurai. Sai huɗu ba mai zafi cewa haramun ne mu taɓa su, waɗannan da suke tsakanin mu ai ba su suka kashe mu ba, ba su suka kashe 'yan uwanmu ba, dan me za mu ce za mu huce a kansu? Ai kuwa duniya ta ɗauka, ai wannan dama yaran Yahudawa ne, ai dama 'yan kanzagin gwamnati ne, ai wane ne? Tunda gwamnati ma ya dace da kiran da take a lokacin, ku ɗan arewa ba ruwanku da Inyamuran da suke tsakaninku 'yan arewa. To mu kuma da zarar da awarka ta dace da gwamnati, to shikenan, ba ruwan mutane a abin da ka faɗa a sa shi a mizani, daidai ne ko ba daidai ba. To wannan haka tafarkin yake, haka tafarkin yake, ba na rago ba ne. Jarumi wallahi shi yake bin wannan tafarkin ya kwatanta shi kamar yadda yake. Saboda haka ni yanzu a matsayina, matsayin da nake, wallahi ina gaya muku abin da ke cikin zuciyata tun daga bakina har zuciyata. Ba wasu mutane da na ware su nake jin wai wa'annan su ne shafaffu da mai, su ne nawa, ‘yan mu shiga ɗaka mu kulle. Maganar da zan yi a gabansu daban, in na zo nan gabanku a matsayin al'ummar musulmi abin da zan gaya muku daban. Wallahi babu su, babu. Abin da na faɗa a ɗaka in na fito waje shi nake faɗa. Duk wani musulmi akwai wala'i tsakanina da shi gwargwadon abin da ya haɗa ni da shi na musulunci. Ɗariƙa yake, izala yake, me yake kiran kansa, jundullahi yake, ɗan naƙashabandiya ne, ɗan shazal, ɗan me, koma me yake, wannan la ilaha illallah wanda ta haɗa ni da shi yana da wala'i na musulunci gare ni, na ƙaunace shi gwargwadon musuluncinsa, na taimake shi kamar yadda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Kuma wannan ba zai hana ni in ya saki layi na bayyana fahimtata ba, na faɗi ra'ayina, na faɗi abin da na yi imani shine gaskiya. Wannan baya nufin na mai kara kan abin da na fahimta. Zan faɗi gaskiya ta ba tare da na ci zarafinsa ko na ci mutuncinsa ba, domin cin zarafi da cin mutunci babu shi a cikin addini. Wannan shine abin da nake kai. Duk wanda ya fassara ni ko ya fassara ire-ire na ba yadda na faɗi ɗin nan ba, ya zalunce mu, ya zalunce mu. Saboda haka musulunci muke kamar yadda muke ƙoƙarin mu kwatanta, don ba za mu iya yi kwabo da kwabo ba, sai dai mu kwatanta. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Muna ƙoƙarin mu kwatanta yadda Annabi da sahabbai suka yi. Saboda haka wannan shine tafarkin mu, wannan shine turbar mu, wannan shine tsarin mu. To wannan mabda'in mabda'i ne wanda yake na adalci, yin adalci ma kowa da kowa. In ka ce za ka bi wannan tafarkin, to zama a wata ƙungiya ba naka bane, domin rana a tsaka za su kore ka, saboda suna da matsayar da suke iya ɗauka, kuma son suke duk wanda yake da alaƙa da su ya bi wannan. Idan kana cikin wata ƙungiya ta ɗauki wata matsaya, kai kuma ka fahimci wannan matsayar kuskure ne, kace ba haka ba, to fa ka shiga matsala, ba za su ƙyale ka ba. Shi yasa in zaka bi wannan tafarkin, to ka girmi ƙungiya, ka girmu ka takaita kanka da wata ƙungiya. Uzama, manyan mutane, manyan jagorori sun girmi su killace kansu da wata jama'a su ce ita ce tasu. Ina ƙananun mutane suke haka, amma manya sun girma haka. Ko ka fito daga wata ƙungiya ko ka fito daga wata mazhaba, akwai matakin da in ka kai na imama, wallahi ka girmi kuma ka takaita kanka a wannan ƙungiya, ka zama na kowa, ka zama na al'umma gaba ɗaya. Shi yasa akwai a'imma, a'imma ne na mazahib, an san mazhabobinsu, amma sun zama a'imma na al'umma gaba ɗaya saboda matakin da suka taka. Akwai waɗanda suke malamai ne na ɗariƙa, sun fito daga wata ɗariƙa muayyana, amma sun zama a'immatul muslimin, jagorori ne na musulmi duka. Mantawa ma kake da suna da wata ɗariƙa.
In ba an biyo salsala ba. To wannan shine sha'anul uzama. Shi yasa in kace zaka bi wannan tafarkin ka kwatanta, to zama wata ƙungiya ba naka ba ne. Zan ba ku misali. A baya baya na ko ta rigima da ta taso, rigimar Quranic Festival. Rigimar Quranic Festival, wata ƙungiya ta ɗauko batun a yi Quranic Festival. Su manya da suke ganin ya dace a yi, saboda sun ga ana yi a wasu ƙasashe. Saboda haka za a yi, amma ƙarƙashin umbrellar wannan ƙungiyar, su ne jagorori na yin abin. Ba kuma su kaɗai ba, akwai wasu shugabanni daga ɗariƙa, su ma suna ciki, amma waɗannan da yake su suka fi fice da abin, sai ake jingina musu. Akwai wasu daga cikin wanda suke 'yan ƙungiya, su malamai ne 'yan ƙungiya, suna cikin wanda suke ganin Quranic Festival ɗin nan bai da bambanci da maulidi, su a iya fahimtar su, don haka ba daidai ba ne a yi shi. Sai hamasa ta ilimi ta ɗebe su, suka manta cewa fa su 'yan ƙungiya ne. Sai suka je suka zauna, suka baje abin a koli, suka yi daga-daga da shi, suka nuna kawai wannan wata in dai za a yi wannan, to bai kamata in watan maulidi ya zo mu fito muna bidi'antar da masu maulidi ba, dan ba mu da bambanci da su. Sun manta cewa su 'yan ƙungiya ne. Sai wannan abun ya yi wa ƙungiya zafi. Akwai wanda a sanadin haka an yi posting ɗinsu, in Ramadan ya zo za su yi tafsiri a gari kaza, amma saboda sun yi wannan maganar, an tura su wajen da yake yana da girma a ƙungiyance, wuri ne mai girma wanda duk za a kai shi irin wannan wajen, to wato babban babba ne a ƙungiya. Wallahi a sanadin haka aka canja su, aka ce ba za a kai su ba, tunda har ƙungiya za ta ce kaza, su je su yi rashin kunya su ma su ce kaza. Kaga da ya kamata ƙungiya ta duba cewa fahimtar su ce, abin da suka fahimta ne, a nan ba su tare da ƙungiya, ko wannan shine adalci. In ba haka ba ka zama munafiki. To da yawa wannan tauna tsakuwa ne, yanzu wani a sanadin haka zai zama munafiki. Wato ko da ƙungiya ta ɗauko wani abu wanda shi a ransa bai yarda da shi ba, to gani ga wani ya ishi wani, tunda su wane ma irin haka ta taɓa faruwa, suka fito suka faɗi ra'ayinsu, aka sa ƙafa aka take su kuma suka taku, to ni bari in shiru da bakina. Yanzu in ka je cikin ƙungiyoyi da yawa, wallahi akwai wanda an mai da su munafukai ƙarfi da yaji. Ga abin da a ransu sun yadda, amma ba su isa su furta ba, sai dai su yi shiru da bakinsu. Shi yasa idan ka ce za ka bi wannan hanyar, ina daidai yake abin da kai imani ka yadda da shi ka faɗe shi, to zama a wata ƙungiya ko wata ɗariƙa ba fa naka ba ne, saboda galibinsu suna da matsaya. Kawai wannan abun mu ga matsayar mu akai, don haka duk wanda yake da alaka da mu, to abin da muke so yayi faɗa kenan. In ka faɗa akasin haka, to mu da kai za ka zama abin tuhuma, za a sa ma ayat tambaya. Kuma ba nesa ba, matsalar ahadisul ahad ta taso a ƙasar nan, cewa ahadisul ahad ɗin nan zanniyatu subut ne ko kuma yaqiniyatu subut ne. Wannan matsalar ta taso a ƙasar nan cikin Ramadan. Aka samu wanda yake malami ne da ya fito daga makarantar salafiya, yake ganin ahadisul ahad ɗin nan tabbatar su yaƙini ne ba zato ba. Aka samu wani malami da ya fito daga makarantar sufaye, shi kuma yake ganin zanniyatu subut ne. Wannan matsala ce ta ilimi, duk littattafan usulul fiqh na duniya da duk littattafan mustalahul hadis na duniya sun tattauna wannan matsalar. Majoratin malamai 90, wannan aƙallu taqdir kenan, 90 cikin 100 na malamai sun tafi a ra'ayin wancan malamin na sufaye, akan wannan ra'ayin su. Amma akwai wasu tsiraru daga cikin malamai wanda suka tafi akan ra'ayin wannan malamin da ya fito daga makarantar salafiya. Sai aka mai da matsalar a matsayin a tattauna ta a matsayin matsala ta ilimi, sai aka mai da ita matsalar ƙungiyanci, ɓangaranci. In kai ka fito daga ɓangaren salafiya, to kamar dole dolen ka goyi bayan ɓangaren Dr. Sani, domin shi ne ya fito daga makarantar salafiya. Idan kai kuma ka fito daga ɓangaren sufaye, dole ka karkata ɓangaren ra'ayin Prof Makari a matsayinsa na wanda ya fito daga makarantar sufaye. Sai aka juya matsalar daga matsalar ilimi, sai ta koma matsalar ɓangaranci. Don haka idan kai daga salafiya kake, sai ka ce wannan matsalar a yi adalci, ko da baka ce kai ka karkata can ba, amma ka ce a kalle ta matsala ce ta ilimi. Don abin da mutanenmu suka dawo suke nunawa, kamar ma matsalar babu ita kwata-kwata, Awam sai suke fahimtar kamar shi Prof Makari ne ya ƙirƙira, yake nuna cewa a hadis ahad ɗin nan cewa zato ne kawai, ya ce hadisai zato ne. Sai aka nuna kamar matsalar shi ya fito da ita daga aljihunsa. Na yi magana cewa adalci shine ita matsalar tukun a tabbatar da cewa akwai ta, tana nan a rubuce a cikin littattafa, fiye da shekara 1000 aka tattauna ta. Sannan kuma a fahimci mafi yawan malamai akan wannan ra'ayin suke na Prof Makari. Don haka in za ka soke shi, to za ka soki mafi yawan malamai, don wannan mazhabar su kenan. Na ɗauko littafi Al-Ihkam fi Usulil Ahkam na Ibn Hazm Zahiri, wanda shi ya tafi akan ra'ayin Prof Sani. Na karanta, amma na assala mas'alar ga yadda take. Na ɗauko wato Jam'ul Jawami, Alkaukabu Saɗe, Nazmu Jam'il Jawami na Imamu Suyuti, na karanto matsalar ga yadda take. Har shi Suyuɗin ra'ayinsa kenan a matsayinsa na katimatul huffaz, a matsayinsa na cikamakin hafizan hadisi, wanda na yadda ka yadda, duk malami ya yadda a je irin wannan duniyar da muke ciki a yau, da yadda muke gani yadda ilimi ya koma, mun san har a naɗe ƙasa zai wahala a maimaita malami kamar Suyuɗi, kuma musamman a fannin hadisi. Ga abin da ya ce, amma duk mutane suka yi kunnen uwar shegu da wannan. Kawai tun da ni na fito kuma na ce ni asalin ra'ayina, ni ma abin da nake kai, ina kan wannan ra'ayi na Dr. Sani, amma shi wancan a mai adalci, yadda ake ɗaukan kamar shi ya ƙirƙiri abin ƙarya ne, ba haka ba ne. Matsala ce ta ilimi, kuma mafi yawan malamai akan wannan ra'ayin su. To wannan ma fa kadai sai ya zama laifi. Ai jamme, ai wannan mu ba mu gane kansa, wannan ai abu kunya ne ma ya jingina kansa da salafiya. Sai wani ya mai da salafiyancin kamar wani kayan su ne, ko kayan gidansu, ko kayan gadon su, su ne masu shi. Alhali fahimta ce, fahimta ce da ra'ayi. In ka fahimci wannan shi kenan, ko wani ya kira ka ko kar ya kira ka, wannan ya rage nasa. Ai mu mun girmi wani suna ko jin tsoron wani laƙabi. Duk wanda ya taki gaskiya ya fi ƙarfin wannan. Tun da Allah ya ce inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum, to duk wanda zai wata da'awa ya je, domin bai da wannan. Allah fa ya ce inna ilaina iyabahum, mu za mu tattaro kowa, summa inna alaina hisabahum, mu za mu yi wa kowa hisabi. To me zai dame ka? Wani shaidani ya je ya fassara ka da yadda yake so, ya ce kai kaza ne, me zai dame ka? Allah zai maka hisabi ne a yadda kake. Kuma suna ba shine mu'tabar ba. Wai wani sunan da ka naɗa wa kanka, suna wani iri ne mutane ba su sa wa kansu ba? Har yan aljanna wala shakka akwai. Ka je Adamawa ka gansu, ka je Jimeta, ga sunan su kenan aljanna wala shakka. Sunan banza. Laysat al-ibratu bil musammayat, innama al-ibratu bil haqa'iqi wal a'mal. Wallahi ba suna Allah yake lura da shi ba, aikinka, aikinka. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah baya duba surorinku, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana duba me ke zukatanku, menene abin da kuka yi da shi Allah yake hukunta. So da haka wanda ya fahimci Allah ba ka razana shi da wani suna da zaka jefa mai na ƙarya ba, na son zuciya. Yana kallon Allahnsa ne, yana kallon ubangijinsa ne, yana ƙoƙarin yayi abin da yake na daidai. To wannan duka na baku misali ne na yanda aka mai da matsaloli na addini a ƙasar nan, sai a mai da su wani abu. Matsala ce ta ilimi, amma sai a mai da ita ta ɓangaranci. Kuma akwai irin waɗannan matsalolin suna nan, wanda ina da huɗuba guda a kansu, wallahi lokaci ne bai ban dama ba, wanda daga cikinsu akwai hatta maulidi. Maulidi fa asali matsala ce ta ilimi, amma yanzu mu yanda aka mai da matsalar a nan a ƙasashen mu, saboda yanda abubuwa suka zama, sai aka mai da matsalar ta ɓangaranci. In ka fito daga Izala ko Salafiya, to dole ka ce maulidi bid'a ne. In ka fito daga ɗariƙa, dole ka ce maulidi mai kyau ne. Haka aka mai da matsalar. Amma matsala ce asali ta ilimi, tana rubuce a cikin littattafai. Malamai ra'ayi biyu suke da ita, domin matsala ce ta fiqh, wanda suke ganin tana da kyau da wanda suke ganin ba ta da kyau. Amma a sani gaba ɗaya fa matsalar nan ba ta cikin rukunan addini ko farillan addini, da wanda suke yin da waɗanda ba sa yin duk sun yadda da wannan. Saboda haka a ajiye ta a matsayinta. To akwai matsaloli waɗanda suke asalinsu matsala ce ta ilimi, da an bar su a yadda suke a matsayin matsaloli na ilimi, kowane mai bincike ya je ya yi bincikensa, ya fahimci abin da ya fahimta akai, da za a samu 'yan izalar da suke maulidi.
Don matsala ce ta ilimi, kila abin da za su fahimta kenan. Kuma da za a samu 'yan ɗariƙar da ba sa maulidi. Shi yasa yanzu in ka je duniya, ba Najeriya ba, akwai 'yan ɗariƙu ba su yarda da maulidi ba. Akwai kuma wato 'yan izalu, a fahimtar yadda izala take kenan a nan nake ba mu misali, ba wai ina nufin a can a wannan duniyar akwai wata ƙungiya izala ba. Akwai kuma wanda suke da irin fahimtar da 'yan izala suke da ita a nan, kuma suna da fahimtar maulidi za a iya yi ba laifi. In kana kallon abin da ke faruwa a duniya za a ga saboda a can an bar matsalar a matsayin matsala ta ilimi. Yanzu mu duk rukonka da sunna da duk abin da kake, in aka zo matsalar maulidi sai ka ce kai kana ganin za a iya yi, to ka fita. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Ka fita, saboda an koma ana kallon matsalar a matsayin matsalar ɓangaranci. Sannan duk ɗariƙarka da riƙonka da lazuman ɗariƙa, da za ka ce kai abin da kake fahimta game da maulidi bid'a ne, ka fita. Ba ɗan ɗariƙar da zai yarda da kai, saboda an mai da matsalar ta ɓangaranci. To wannan kuma zaluntar ilimi ne. Amma da an bar matsalar a ilmance, yadda Imamun Nawawi mun yarda da shi, ya yi rubutu a kanta, ya tabbatar shi yana da ra'ayin ayi. Ibnu Hajar al-Asqalani, wanda in ana maganar ilimin hadisi su ne, ya yi rubutu yake da wannan ra'ayin. Suyuɗi ya yi rubutu ba ɗaya ba, ba biyu ba, akan matsalar don ya tabbatar da ita. Irin su Sakawi da sauran wasu gaggan malamai wanda an yarda malamai ne a duniya ta Ahlus sunna, suka yi rubuce-rubuce suka tabbatar ra'ayinsu kenan. To da an bar matsalar a haka, za a iya samun wanda ya fito daga nan yana ganin za a iya yi, wanda ya fito daga can kuma yana ganin ba za a iya yi ba, saboda fahimta ce, matsala ce ta fiqhu. Yadda kaga ana fahimtar matsalolin tsarki da alola, ita ma da haka za ta zama. Wani ya ce yana ganin kaza, wani ya ce a baya ganin kaza. Sai yana ganin kayan alola ka ci naman raƙumi, alolar ka ba ta warware. Wani ya ce har kai alolar ka ta warware. Fahimta ce, ko ya kawo dalilinsa. To amma sai aka ba akwai to matsaloli na ilimi da yawa a nan a Najeriya, saboda wato irin barnar da masu da'awa suka yi, sai aka suka zama matsaloli ne na ɓangaranci, ba matsaloli ne na ilimi, wanda kuma asali matsaloli ne na ilimi. To wannan in mun samu lokaci a wani lokaci cikin lokuta, insha Allah za mu tattauna su. Duk wannan abin da ya kai ni gare shi shine adalci. A komai kana kallon sa kallo na adalci, ka tabbatar da shi a yadda yake. To wannan a yau in ka ce za ka yi shi, za ka sha wahala, za a jefe ka da sunaye kala-kala, saboda mu waye gari kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace jama'a, kowace ƙungiya takama take cewa abin da take kai shine daidai, in ka saba ka kauce. Wannan kuma ta'addanci ne a cikin fahimta. Ka ɗauka cewa kamar yadda Shafi'i ya ce, ra'ayi sawa yahtamilu al, ra'ayin da nake gani akan wannan matsalar daidai ne, amma fa duk da yadda nake ganin daidai din ne, ta yiwu ya zama ni nake kan kuskure. Ra'ayu gairi khata yahtamilu sawab, abin da wani na kuma yake fahimta akan wannan matsalar, ni a waje na kuskure ne, amma ta yiwu kuma shine daidai din. Kaji malamai, yanzu wani malami ne yake iya haka? Kawai ku ya ku abin da kuke kai ɗin nan shine daidai, duk wanda ya saba muku ba ku mai kyakkyawan zato. Kawai gani kuke ya fahimci irin abin da kuka fahimta, son zuciya ne yasa ya bauɗe. Don haka duk sunan da kuka ga dama jifansa za ku yi da shi, dan son rai, dan kaza, dan kaza. Wanda wannan shine babban rigima ko fitinar da take damun mu. Sai aka mai da da'irar addini ta koma da'ira ta sira, ta mu gama, fada, cin mutuncin juna. Mutum zai iya zuwa ya yi lacca ta awa ɗaya, amma ba Allah yake nufi da duk maganganunsa ba a cikin laccar. Me zai faɗi ya sosa zuciyar wa'ancan? Su ma wa'ancan su zo su dasa lasifika a awa ɗaya ana lacca, amma duk abin da za su faɗa, me za su ƙirgado su hararo su faɗa wanda zai sosa zuciyar wa'annan? Ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirka. Kuma sai a ɗauka wai wannan shine addini. In ka fito daga ɓangaren izala, me za ka yi ka cakal wa'ancan 'yan ɗariƙu? Me za ka yi sosa musu rai? To wannan ka burge, kai za ka fi kowa yawan followers da mabiya, ka zama gwarzo. Su ma daga ɓangaren su haka, gwarzo shine wanda zai zo caccaki wa'annan. Sai aka mai da wannan kamar shine ma da'awar. Idan ka fito daga nan in baka wannan, to akwai ayat tambaya a kanka, kai wannan ai ina, wannan ai kaza ne. Da yawa matasa annashi'un wannan shi suke fahimta. An ce sunnar shine wannan cin mutuncin a wajen su shine sunnar, wannan ya takal wannan, wannan kuma baya karawa addini komai, rusa addini yake. Domin inda wannan yana gina addini ko yana sa wani ya bar abin da yake kai, da yanzu duk ɗan ɗariƙa sun bar ɗariƙa sun koma izala saboda caccakar da ake musu.
Da kuma yanzu duk 'yan Izala sun bar Izala sun koma ɗariƙa saboda caccakar da wayancan su ma suke musu. To amma wannan baya canja komai. Ga kuma muhimman abubuwa da ya kamata mu shagala da su, wanda su ne za su gina addini, su za su gina al'ummar, su kuma mun watsar da su. Kai ka ce mun sauke wajibanmu ne. In ka zo ka shashi ma cikin al'ummar, duk abin da ya kamata al'umma ta mallaka a matsayinta na al'umma, ba mu da komai. Shirme ne, fanko ne. Kuma waɗannan abubuwan wanda su ne suke sa al'umma ta zama al'umma a yi alfahari da ita, ba za su samu da mutum ɗaya ba, sai kowa da kowa ya zo ya sa hannu. To kuma ba zai yiwu mu zo mu haɗu mu sa hannu mu samu sauti ɗaya don mu gudu tare mu tsira tare ba, sai mun daina cin mutuncin juna. Cin mutuncin juna daban, fa raddi daban. Amma sai muka mayar raddi dole sai ka taɓa shaksiyar wani, sai ka ci mutuncin wani, sai ka yafici wani, sai ka ƙwarzani wani, shine wai ka yi raddi. Wannan kuma bai da alaka da raddi. Raddi ka zo ka bayyana ilimi bisa abin da ka fahimta na Alkur'ani da Sunna, ka bayyana waccan fahimtar a matsayin kuskure ce ba tare da kaya kuci ko kaya gunu ko ka ci mutuncin wani ba. Ba shi ne ilimi. Amma ka zo ka zauna kana kwatanta mutum yadda sai kowa ya gane shi, wane mai kaza kazan nan ai jahili ne, ai wane ne shi ma, wancan ya faɗa ma wannan. To wannan ba zai taɓa bari a zauna lafiya ba. To in ko mu zauna lafiya ba, kullum ya za mu ci mutuncin juna? To rushewa za mu yi. Daidai lokacin da maƙiyanmu sun haɗu, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe suna yin abin da ya kamata. Shi yasa kullum muke zama abin tausayi. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. To saboda haka lallai ko shakka babu dole mu ji tsoron Allah, mu dawo da abubuwa yadda suke, mu komo kan turba ta ilimi, turba ta addini. Wannan shi zai sa mu rayu lafiya, mu zauna lafiya. Kamar yadda aka gani a title ɗin wannan huɗuba, abin da ya ja hankali na na rubuta ta shine abin da ya faru a ATBU, wanda za ku ga na ce ba daidai ba ne a ba wa wata ƙungiya dama ta mallaki masallaci a wata jami'a cikin jami'o'in gwamnati. Ba daidai ba ne. Kuma abin da yake jawo wannan shine kaucewa ka'ida. Wuraren da suke public na gwamnati kamar jami'a, ya kamata dama masallacin jami'a sani na kowa ne, kuma dole kowannan su mutunta kowa, shine zai sa a zauna lafiya. Kowannan ya mutunta kowa. Kuma mutunta abokin saɓani na baya nufin na zama shi, shi ya zama ni. Wannan daban. Har wanda ba musulmi ba ma ana so ka girmama shi. Wanda wannan na zayyano misalai masu ƙarfi wanda duk ko kai shaiɗan ne saboda son zuciya, in na kawo wannan misali ya dai ka zage ni ka wuce, amma ƙaryarka ka ƙaryata shi. To kuma ya nuna huɗubar ta zama biyu. Saboda haka wannan masallacin na kowa ne. Abinda wannan kowan ya yi imani a wajensa daidai ne. Kai abinda ake so ka girmama fahimtarsa, ka kyautata mai zato. Zalika mablaghuhu min al-ilm. Yanda kake ganin abinda kake kai ɗin nan daidai ne, shi ma haka yake kallon nasa. To tunda wannan abin ya haɗa mu duka, a bashi dama yayi mumarasa, yayi abin da ya yarda daidai ne. Dan dariƙa da yake wazifa ya zo ya wazifarsa. Yin wazifarsa baya nuna ya zama nasa. Kai ma abin da kai imani da shi ka zo ka yi, wannan baya nufin shi ya zama kai. Amma rashin adalci wani ya nuna cewa idan wannan ya zo ya abin da ya yi imani da shi, muka bar shi yayi, kamar mun zama shi kenan, don haka ba zai yiwu ba. To a nan ne asalin fitina take. Kuma wannan shine tadarruf, ka ɗauka abin da kake kai lalle lalle dole sai kowa ya zama a kai, ko kuma kowa ya fahimta son zuciya ne yasa ba a bi. Wannan shine tadarruf. Wannan shi yasa muke kallon wasu masu da'awar musulunci za su kama mutum yana kabbara yana la ilaha illallah, su sa wuƙa su yanka shi, saboda suna ganin ya fahimci irin abin da suke kai, son zuciya ne yasa ya doge akan abin da yake kai. To wannan shine asalin ɗan ba na ta'addanci a cikin addini. Saboda haka aka ce wannan wajen na kowa ne, adalci shine a bar kowa ya yi mumarasar abin da ya yi imani da shi, a girmama ra'ayin kowa. Annabi fa ya zauna da Nasara Najran, sun shigo cikin masallacinsa ya tattauna da su. Kana nufin yanzu in wani abu na farin ciki ya same su ba za su yi abin da ya dace da addinin su ba ne? Ko in a wurin ana tattaunawar wani abu ya bujuro musu wanda yake na tsoro, ba za su yi abin da ya dace, za su yi na musulunci ne ko na nasu na addinin su? Kai ka fi annabi iya addini ne? Saboda haka mutunta fahimtar wani, wannan zafin kan ne, ko mun sani ko ba mu sani ba, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, ko mu yana da matsala a ƙasar nan. Duk wanda ya samu dama sai ce sai take dan uwansa. Yanzu ka ɗauki MSS, galibin su matasa ne masu ra'ayin salafiya, su ne a cikin MSS. To ba su barin wani yayi motsi. Sun ce abu ne na duka al'umman musulmi.
Amma kuma sun karkata ɓangaren da su suka fahimta kamar dole ya zama wannan ɓangaren za a bi. To wannan ba zai taɓa haɗa kai ba, ba zai taɓa taimakawa a zauna lafiya ba. Kamar yadda in ka dawo Nasrul Islam, masallatan da suke fada a ƙasar nan duka, Nasrul Islam mutanen ɗariƙa su suka fi ƙarfi a cikinta. Su ma sun yi dominating, sun danna kowa. Kowa ya san wata da ta faru a garin nan lokacin da babanmu Alhaji Bakura Baba ya yi ruwa da tsaki aka kai ni masallacin sarki in dinga fure kuɗu ba, yanda 'yan ɗariƙu suka mai da masallacin nasu, suka ce lalle ba su yadda ba. Abin da nake karantarwa kowa ya yi imani da shi, ba ɗariƙa ba ne. Satin farko da na yi wa'azi, akwai wanda ije yake ba da labari a ɗan uwansa, ya ce ya ji wani mai wa'azi a masallacin sarki, bai taɓa jin wa'azi irin wannan ba tun da yake a duniya. Bai san waye ba lokacin. Sai wani ya ce mai, "Ka san wanda ya wannan wa'azi?" Ce, "Ai Abdallah ne." Ya ce, "Wani Abdallah?" Ya ce, "Abdallah ne, yaron nan na tsohuwar kasuwa." Ya ce, "Ashe yaron nan ya zo mana wannan rashin kunya." Nan take ya canja magana. Mun zai zo yi wa rashin kunya? To wallahi bai isa ba. Sun mai da abin nasu, kuma alhalin na al'umma ne. Sarki na kowa ne. Sarki ba na Izala ba ne, sarki ba na ɗariƙa ba ne, sarki na al'umman musulmi ne ka kul. Kowa yana da hakki a wajen. Ko ni na fito daga Salafiya ko Izala, tun da dai na yadda a haɗa kai da sauran musulmi na je, to bai kamata a mun hukunci da sauran wanda suke Izala ko Salafiya ba su da wannan ra'ayin ba. Ni sai a kalle ni, ni a matsayin kaina a mun adalci. Ce ai mutanen su sun kafirta mu, sun ce ba za a ciyar kanmu ba, wane ne, dan haka ba mu yarda su zo ba. Ni ina da wannan ra'ayin, ni akan kaina ba ni da shi, to a yi mun hukunci mana akan kaina. Suka mai da abin rigima har ta kai ga wane ne, barazana wa rayuwata da kaza kaza, aka so a kona mashin, aka yi ta rigima. Yake mu ba rigima ce ta kai mu, muka ce mun haƙura. To kowa yana da laifi. Abin da 'yan ɗariƙu suke yi a masallatan fada a umbrella ta JNI kuskure ne, ba daidai ba ne. Su sani wannan abu ne na al'ummar musulmi duka. A ɗauko wani ɗan ɗariƙa a ce shi kaɗai shi ne zai gudanar da masallacin, kuskure ne. Ko su za su yi wa'azi, ya kamata a ba da dama wa duk wacce ƙungiya da take sha'awar ta shiga, a yi mata interview, man da ta kawo, in malami ne shikenan a ba shi dama ya yi. Iyakaci abin da zai karantar da ka'idodi, kare ci mutuncin wani, kare zagi wani, karantar da abin da yake musulunci ne, ya samo asali a Qur'ani da hadisi, shikenan ya zama na kowa. To haka na jami'o'i. Amma in dai aka ce za a bari wannan ya kafa nasa, wannan za su zama wani maidan ne na sira, wani dandali ne na taho mu gama. Wannan kuma ba daidai ba ne. So da aka cewa wai ga wani ɗan dariƙa ne ko kaza, ba za a ba shi damar ya yi abin da ya yarda a wurinsa ibada ba ne, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, ba mu tare da shi. Kuma a ce kuma a ba su dama sai sun yi nasu, shi ma ba daidai ba ne, raba kai ne. A bar shi kowa ya abin da ya imani da shi. Dan ya zo ya yi baya nuna ya mai da wurin nasa. Shi ma wancan abin da ya yarda daidai ne ya zo ya yi, bai nuna ya nuna wurin ya zama nasa ba. Girmama fahimtar juna fa baya nuna mun narke mun zama juna. No, wannan daban. In ba haka ba ne salaf sai ka ce ai sun rikide, don sun girmama wanda ba musulmi ba ma, sun girmama fahimtarsa. Me yasa Annabi ya ce ko gari aka ci da yaƙi kar a taɓa coci? Mutumin da ya keɓe, ba Yahude ne ko ba Nasare, a ɗakin ibadarsa, duk wanda ya kashe shi tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Da sunan yaƙin musulunci ka ci gari, ba a yadda wanda yake coci ka auka mai ko ka ƙona mai ba. Ya keɓe ibadarsa yake, to ba ruwanka da shi. Yaro ƙarami da ba ɗau makami ba, ko da ya fito daga cikin wa'anda ba musulmi ba, ba ruwanka da shi. Wannan ba musulunci ya karantar da mu wannan. To wannan in ka gan shi a cocinsa ka bar shi, ya nuna ka yarda da abin da yake a ciki? Duk wannan suna abubuwan da ya kamata ana karantar da al'ummar musulmi don a nesanta su daga taɗarruf, abin da ake cewa intellectual abin nan din. Shi ne zai nesanta mu daga intellectual terrorism din. Da yawa suna ɗauke da wannan a kwakwalwa, suna ita ce hakika. So da haka na ga wanda suke ta raddi wa Prof Makari ya ce intellectual kaza kaza, ai terrorism wane ne wannan kaza. Wallahi tallahi, da yawa daga kowane ɓangare, ni ban ware wani ɓangare ban da wani ba, daga Izalar da ɗariƙar, wallahi da yawa an gina su ne akan intellectual terrorism. Ra'ayinka kawai shine daidai, duk wanda ya saba da kai a ra'ayi gani kake mutuncinsa ya halatta ka zage shi, ka ci namansa, ka keta alfarmarsa kawai. Ba ya ce bai yarda yan ɗariƙu su je su kafa wata ƙungiya su ware daga cikin musulmi ba. Wannan adalci ne, su tsaya su haɗu da sauran musulmi amma su nemi haƙƙinsu. Wannan me laifi a ciki? La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kuma duk wannan ya samo asali ne daga jajircewarsa a samar da sautin musulmi guda ɗaya. Akwai wanda su babu abin da yake tayar musu hankali kamar wannan.
Sun tsani wannan maganar samar da sautin musulmi guda ɗaya. Don haka in ka zama kai madugu ne da kake wannan da'awar, neman duk hanyar da za su keta kan ita suke nema, su juya ma maganar ka, su ma sharri, su ma yarfe, su ma ƙage. Wallahu min wara'ihim muhit. Allah ya dacar da mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon biya, nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Muna roƙo Allah ya ba marasa lafiyan cikin mu lafiya. Akwai da yawa da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Akwai step mother ta injiniya a Hebello Mode, wanda wato Allah ya mata rasuwa a cikin satin nan. Muna roƙon Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya ba wa iyalanta haƙuri. Haka kuma akwai baban abokinmu Muhammad, Malam Muhammad, wanda Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, iyalansa su shi wato Umar Muhammad Baba da sauran 'yan uwansa, Allah ta'ala ya ba su haƙuri akan wannan rashi da ya jarrabe su da shi, da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya. Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma a batun samar da sola a wannan masallacin, insha Allah bayan an sallama an sallame za mu ɗan tattauna. Akwai waɗanda ma aka ba su letoci na neman su ba da gudumawa. A yanzu haka da zan shigo masallaci an bani gudumawa, wanda sector commandant ɗinmu da ya gabata, wato a Mejo Alkali, ya bayar da 50,000 cewa ya shiga cikin wannan gidauniya ta samar da sola a wannan masallaci don fita daga matsalolin janareto da muke samu. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kuma wasu 'yan uwa da yawa, akwai Honorable Saminu Musa Lawan, wanda shi ma ya ba da gudumawarsa akan wannan ta wajen naira 80,000. Muna roƙon Allah ya saka masa da alheri. Shi ya bayar ma akan janareto ne, aka sa abun a layin sola. Muna roƙon Allah ya saka mai da alheri, kuma muna fata zai ƙara kan abin da ya bayar, tun da ya ji batun da aka ɗauko na kuɗi ne mai yawa. Ni ma da nake magana na shiga wannan gidauniya da naira 50,000. Saboda haka bayan mun yi sallah, insha Allah ni ma zan bada nawa. Kuma sauran waɗanda aka ba su leta muna gayyata su su zo a tattauna. Kuma sannan insha Allah ta'ala muna fatar zuwa wani sati ya zama wannan topic ɗin an kulle shi, an gama da wannan matsalar ta sola, saboda matsalolin da muke samu. Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa, Allah ya datar da mu duniya da lahira. Kuma maganar gaskiya, a asusunmu na Muslim Umma muna da kuɗin da in muka ɗauka za mu iya wannan aikin, amma zai zama asusun ya yi ƙarƙab ya ƙare, kuma ba mu fatar a ce asusun ya yi ƙarƙab ya ƙare. Shi yasa muke fatar mutane su ɗan motsa wanda suke da hali a wuce wannan wajen. A tsarinmu mun daina neman taimako, a cire hula a zaga, wannan doka ne mun sa, ba ma so, an daina. Wanda duk suka taimaka da abin da suke taimakawa through Muslim Umma, shi yasa muke bada account ɗinmu a koda yaushe. Duk wanda zai taimake mu ya taimake mu ta wannan hanya. In wani abu ya taso, ɗauka kawai za mu yi. Akwai abubuwa da yawa da za ku ga yin su kawai ake, ba a yi wata magana ba. Duk abubuwa na 10,000, 100,000, 200,000, wallahi kawai ɗauka muke mu yi, sai dai kaga abin ya tafi an daina maganarsa, baka san ya aka yi ba. To saboda haka mu wannan hanyar ce muka gamsu, duk wanda zai taimaka ya taimaka ta wannan hanyar. Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum.